Ikon Allah, ɗaukaka yin Allah, tsohon mijin Fatima Mai Zogale ya dawo ya buƙaci ta dawo ta riƙe mai 'ya'yansa, inda ya saki wani zazzafan bidiyo ya yi kuma jawabi dalla-dalla. A yanzu haka mun zo muku da cikakken rahoto da kuma bayani a cikin wannan tasha tamu mai albarka yanzu yanzun nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Kamar yadda kuka sani dai, kowa ya riga ya san Fatima Mai Zogale bazawara ce. Bayan ta samu wannan ɗaukaka kuma ga tsohon mijinta nan ya saki zazzafan bidiyo inda yake jawabi akan abin da ya sa suka rabu da kuma 'ya'yan da ke tsakaninsu, kuma yana buƙatar ta dawo ta riƙe mai wayannan 'ya'yan nashi. Ga dai cikakken rahoto nan da bayani kai tsaye yana zuwa muku a cikin wannan tasha tamu mai albarka yanzu yanzun nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah, in dai wannan zuwanka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. Turƙashi, ana wata ga wata. Bayan samun gagarumar ɗaukaka ta wannan baiwa Allah mai suna Fatima Mai Zogale, wadda mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya rangaɗa mata zazzafar waƙa, wadda har ta kai ta kawo an fara mata hassada, an kore ta daga gurin zogalen, sannan kuma an ƙara mata kuɗin haya a gidan da suke zaune. Bayan nan sai ga fitowar wannan zazzafan bidiyo na tsohon mijin Fatima Mai Zogalen. Tsohon mijin Fatima Mai Zogalen ya fito ya yi jawabi dalla-dalla, inda ya buƙaci Fatima Mai Zogalen ta koma ta riƙe mai iyalansa da ke tsakaninsu da ita. Abin da aka mai tambayoyi da dama akan cewa to tabbas a baya ya yi ƙudurin zai mai da Fatima Mai Zogalen ne ko kuma sai yanzu da ta samu ɗaukaka, inda ya ƙara da cewa a baya ya buƙaci ta koma gidansa, inda gab da azumi ya buƙaci ta koma gidansa, aka yi aka ya kawo sadaki, amma kuma Allah bai ba, bai samu sadaki a wannan ƙadami ba. Hakan ne ya sa mahaifiyarta ta ce to tabbas in dai ta samu wani za a aurar da ita saboda an takura mata. Hakan ne ya sa shi kuma a lokacin bai dawo da Fatima Mai Zogalen ba, dalilin ba shi da wannan sadaki a lokacin da zai iya bayarwa a ɗaura musu wannan aure. Hakan ne ya sa bai dawo da Fatima Mai Zogalen ba, amma a bayan ya buƙaci ya dawo da ita. 'Yan jarida sun ƙara mai tambaya akan cewa baya tunanin mutane za su ce wannan ɗaukakar da ta samu ne ya buƙaci ta dawo da ita, amma kuma a baya bai buƙaci ta dawo ɗin ba. Ya ce a'a, sam sam, inda al'umma ma da baya ma sun san yana son ya dawo da wannan matar tashi mai suna Fatima Mai Zogale. To a yanzu kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi ya samu kuɗi, sannan kuma zai iya dawo da matar tashi mai suna Fatima Mai Zogale. Hakan ne ya sa ya dawo ya yi wannan zazzafan kira akan cewa matar tashi Fatima Mai Zogalen ta dawo ta riƙe mai iyalansa domin su ci gaba da rayuwar aure kamar yadda suka yi a baya. Domin yana tunanin hakan shine mafita a tattare da ita, kuma shi ma shine mafita a tattare da shi. Amma kuma mutane da dama ba za su fuskanci wannan kalamai nashi ba da kuma wannan jawabi da ya yi a wannan ƙadami da Fatima Mai Zogalen ta riga ta zama celebrity, duniya ta santa. Amma kuma ya buƙaci cewa tabbas yana so ta dawo ta riƙe mai 'ya'yansa, sannan kuma ya ƙosa. A yanzu haka dai wannan shine mijin Fatima Mai Zogale na baya, wanda kuma a yanzu haka yake so ta koma ta riƙe mai iyalansa su ci gaba da rayuwa. To mai sauraro, me za ku ci a tattare da wannan rahoto da muka kawo muku? Ya kamata a ce kun turo mana saƙonku ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu ku yi mana comment. Domin kuwa muna yin duba da saƙonninku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki ɗaya. Mun gode da jimirin kasancewa da mu da kuke yi a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Mun gode sosai da sosai da gudunmawar kallo.